Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da kai a wannan rana. Har kullum ni ne na saba yin fassarori game da mafarkai a wannan channel mai albarka. Idan kuna tunawa, ina mai muku gargaɗi da kulawa da ladubban kwanciya don kaucewa muggan mafarkai da yin watsi da lokacin da mafarki ba zai zama gaskiya ba. Da yin riƙo da lokacin da mafarki zai zama gaskiya, hakan zai taimaka ƙwarai da gaske don sanin yadda za a shawo wa al'amarin gani a cikin bacci, wato mafarki. Idan har kuka yi subscribing wannan channel, za ku samu ilmomi dangane da mafarkai da samun muhimman sirruka da addu'o'i don samun sauƙin yadda za a juya rayuwa a sauƙaƙe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Ni ne naku wanda na saba kawo fassarori a wannan channel mai albarka. Waɗanda suke biye da mu, ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Waɗanda ba su ga sun yi subscribing wannan channel ba, ku tabbata kun yi subscribing wannan channel. Domin yin subscribing ɗinku shine zai ba ku damar samun dukkanin wasu karatuttuka da muke ɗaurawa a wannan channel mai albarka. Yau na taho da shawara ko kuma ƙarin haske dangane da waɗanda suke yin mafarki. Duk da cewa ba kowa yake kwanciya ya yi mafarki ba, sa'annan kuma ba kullum ne ake kwanciya a yi mafarki ba, amma akwai wasu daga cikin bayin Allah waɗanda dukkan lokacin da suka kasance sun yi bacci za su yi mafarki. Wannan ba wata illa ba ce, wannan baiwa ce wadda wasu ke da shi, a duk lokacin da suka kwanta bacci za su yi mafarki. To, a kan irin waɗannan al'amura, yau na taho ne da shawara ta yadda mutum zai cimma manufar mafarkinsa ko kuma neman tsari da mafarkinsa. Duk da cewa mafarki na nuni da wasu al'amura masu faruwa, walau mai kyau ko mara kyau. To, shawarin da zan taho da shi a yau mataki ne wanda mutum zai bi domin ya daƙile ko kuma ya tabbatar da dukkanin wasu abubuwan da ya gani a cikin baccinsa sun kau ko kuma sun tabbata da ikon Allah. Domin kuwa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisansa, mu dinga yin sadaka, domin sadaka yana tunkuɗe sharri, sannan yana kawar da baƙin ciki da ɓacin rai. ‘Yan uwa, abin da nake so na yi bayani a kansa shine matakin da mutum zai bi a yayin da ya yi mafarki. Kamar yadda na fara da bayani akan sadaka, sadaka yana da muhimmanci sosai a rayuwar mutum, ba ma mai mafarkin kaɗai ba. A duk lokacin da mutum ya yi sadaka da niyyan wani al'amari, Ubangijin Allah zai taimake sa. Sadaka kuwa shine mutum ya cire wani abu daga cikin dukiyar da Allah ya hore masa ta halaliyarsa, ya ɗauka ya ba da shi sadaka ga mabuƙata ko ga almajirai waɗanda suke da buƙata, ko faƙirai da dai makamantansu. Wannan shine sadaka. Idan mutum ya yi mafarki, walau mafarkin ya ba shi sha'awa, ko ya tsoratar da shi, ko ya samu fassaran ko bai samu ba, yana da kyau mutum ya yi sadaka. Idan kuma mutum ya kasance ma'abocin mafarki ne ko da yaushe, zai iya ya dinga yin sadaka lokaci-lokaci, tunda mafarkin nashi yana zuwa ko da yaushe. Sa'annan wanda suke mafarki jifa-jifa za su iya yin sadaka a duk lokacin da mafarki ya zo musu. Idan mutum ya mafarki mummuna, zai yi sadaka da niyyan Ubangijin Allah ya tunkuɗe masa sharrin da ya gani a cikin mafarkinsa, wadda zai auku ko kuma wadda yake ciki, walau wataƙila, don mafarki na kasancewa zai iya yin nuni da al'amarin da kake ciki, walau na jin daɗi ko na rashin jin daɗi, ko kuma wani al'amari wanda zai taho gare ka. Idan mutum ya mafarki da kyakkyawan al'amari, to zai iya yin sadaka Da nufin Allah Ubangiji ya tabbatar masa da wannan al'amari da ya gani. Amma waɗannan abubuwa suna zuwa ne a lokutan da muka faɗa a farko, lokacin da mafarki ke zama gaskiya. Sa'annan kuma ku saurara cikin ƙarshen wannan bidiyo, akwai bayanai game da ladubban kwanciya. Wannan bayanai zai taimaka ƙwarai da gaske waɗanda suke yin mafarki. Alhamdulillah, ladubban kwanciya shine hanyar farko wanda mutum zai bi don samun muhimmin bacci da mafarki mai inganci. Yin addu'a kamun kwanciya, da kwanciya ɓangaren dama, da barin kifuwa, da karkaɗe shimfiɗa kan a kwanta bacci. Hakan na taimakawa sosai wajen kariya daga firgita da muggan mafarkai. Sa'annan lokacin da mafarki zai zama gaskiya sun haɗa da lokacin baccin rana, da tsakiyar dare, da kuma ƙarshen dare. Hakan kuma mafarki baya cika ingantuwa a lokacin sanyi mai tsanani, da lokacin ruwan sama, da lokacin sallar asubahi, ko kuma muktarin sallah. Na yi wannan ƙarin bayanin ne ba don komai ba, domin ‘yan uwa su ƙaru da lokacin da za su riƙe mafarki a mazaunin mafarki wanda za su nemi fassararsa ga malamai ko a ina a faɗin duniya baki ɗaya. Mun gode.